Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, suna na Siyuda Ahmad Keke. A ‘yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine, ko in ce hanyar da nuna mana yadda zaka iya cire wannan abin. Za ga wani lokacin da zarar ka sai waya, ko ɗan uwanka ko abokinka ya sai waya, za ga ya waye gari irin wannan rubutun yana fito masa. Da zarar kuma ya danna OK, za ga wannan rubutun ya ƙara dawowa. To mutum zai rasa yadda zai yi, ba dama ya amfani da wayar. Za ga wani sai dai ya je ya matsawa wayar formatting ko ya je a yi restarting ɗin waya a kwamfuta. Sannan kuma ana restarting ɗin ta, sai ga wata wayar kuma ta daina yin wani abin saboda an yi restarting ɗin wannan wayar. Zan nuna muku, ko in ce zan koya muku wata dabara wadda aka iya cire wannan abin. Da zarar misali ka kunna wayar ka ko kunna abokinka, kaga ana nuno masa irin wannan rubutun, da zarar ya danna OK sai ga wannan rubutun yana dawowa kamar yadda kuke gani. Gaba ɗaya ba zai baka dama ka danna wayar ka ba. To zan koya muku yadda aka iya cire wannan abun ba tare da kai wa wayar ka restarting ba, sannan kuma ba tare da ka ji wani ya ci kuɗin ka ka kai masa a kwamfuta ba, sannan kuma bayan ya yi ma formatting ya ce ma sai an canza file, sannan kuma bayan ko an canza file ɗin za ga wayar ta daina yin wani abun, ta daina Bluetooth ko ta daina wireless ko ta daina wani abun saboda wayar London use ce. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram. Nagode. Mafi yawanci ma mata sun fi damuwa da irin wannan abun ko sun fi riskar wannan abun saboda sun fi amfani da waya London use. To za ga sun waye gari wannan wayar ta kulle gaba ɗaya tana nuna musu irin wannan rubutun. Asali laifin su ne, su ne suke zuwa su danna wani abun sannan kuma su delete ɗin wannan abun. Shi yasa za ga wannan ita kuma wannan abar, ko in ce wannan wayar tana nuno ma wannan akwai application ɗin da ka goge wani abun. Shi yasa za ga wani lokacin za ga muna koya wani darasi amma wani sai ya ce ai ba shi da amfani. Akwai darasuka da yawa da na a bidiyo nake cewa na koya wani application ko ta hanyar da aka iya gane wani abu ko wani application da ya zama wajibi dole sai an yi amfani da shi a cikin waya. Sannan kuma shi yasa na koya application ɗin zai bambance ma wannan application ɗin na wayar ne, wannan application ɗin kuma sa shi aka yi. Hakan yasa na koya wannan abun saboda kada ka je ka deleting ɗin wani application da yake amfani a wayar. Da zarar ka deleting ɗin sa, to wayar nan taka za ta rinƙa baka matsala, ka rasa ya za ka yi. Dukkan na yi bayani a wannan bidiyon. To na tabbata akwai mutane da yawa ma da sun ga bidiyon su ce ba shi da amfani. To misali da yanzu ka kunna wayar ka, zaka iya zuwa kai deleting wani, akwai abin da ya zama wajibi dole sai wayar ta yi amfani da shi. To haka zalika idan ka je kai deleting ɗin sa, wayar ta kaga tana ba shi matsala. Kamar yadda kuke gani wannan, da farko bayan ka kunna wayar ko kuma bayan ka ma wayar ko kuma wayar ka ce ta nuno ma wannan rubutu, abin da aka fara yi shine ka karanta me ta rubuta. Za ga ta rubuta "Unfortunately YouTube has stopped." To da farko kawai za ga sunan application ɗin a cikin wannan rubutun. Farko kawai YouTube ta faɗa. To YouTube ne ke da wannan matsalar, shine maybe ya je delete ɗin YouTube ɗin ko kuma ya blocking ɗinsa ko ya cire sa ko kuma ya masa wani abin kamar yadda na muku bayani a baya. So abin da zaka yi shine da farko zaka lallaba, da zarar ka danna OK sai ka ƙoƙari ka danna wani abin har sai ka je setting ɗin kan wayarka. Bayan ka je setting ɗin kan wayarka, idan kana so ka gyara application da yake baka matsala shine ka je app and notification ko kuma application ko kuma notification kamar da na muku bayani a baya. Yanzu za mu je mu lallaba, muna danna OK ɗin har sai mun je mun shiga setting ɗin wayar. To da farko abin da zaka yi shine zarar ka danna OK ɗin, to sai ka ƙoƙari ka nemo setting. Zaka rinka danna OK ɗin nan, wannan OK ɗin hankali a hankali. Da zarar ka danna zaka tana dawowa. Abin da zaka da ka danna OK ɗin sai ka je ka nemo setting ɗinka. Zaka iya da zarar ka danna OK ka ne ka danna wannan. Kana danna OK ɗin sai ka sauri ka danna menu. Ni yanzu misali zan tsaye da bidiyon saboda idan na ce zan yi haka zan ja muku bidiyon da tsayi. To abin da zaka yi kawai da zarar ka danna OK sai ka taɓa menu har sai na shiga setting ɗin, sannan sai in nuna muku abin da za ku yi. Da zarar ka danna OK ɗin shaf shaf sai ka danna menu. Haka haka zaka shiga har sai ka nemo setting ɗin kan wayarka. Kamar yadda kuke gani gashi nan har na shigo cikin application ɗin kan wayar. To misali bayan nan sai ka taɓa OK ɗin shi ma sai ka kai searching ɗin sama ko gefe ko ya sai ka nemo setting ɗin kan wayar. Kamar yadda kuke gani gashi nan na shigo cikin setting ɗin kan wayar, amma kuma har yanzu yana nuna min "Unfortunately YouTube has stopped." To again shi ma ya rinka taɓa OK ɗin kana searching. Abin da aka yi shine zaka nemo application ko app and notification ko kuma zaka nemo notification. Bayan ka nemo shine zaka shiga. To ni again zan ƙara nemo app and notification ko kuma app and notification ko kuma notification. Kamar yadda kuke gani ita wannan wayar ma ba app and notification ba ne ko notification ko kuma application. Kamar yadda nake faffaɗa muku a bidiyoyi da yawa, za ga na ce setting ɗin waya ya danganta da wace irin waya ce kuma ya danganta da wani irin setting suka yi wa wayar. Kamar yadda kuke gani ina taɓa nan za ga an nuno manage app, manage app. To misali ko ma dai ne ko notification ne ko app and notification ɗin ne ko kuma manage app, in dai kaga akwai app to sai ka taɓa wajen, za ga ya nuno ma dukkan wani application da yake a cikin wayarka. Akwai bidiyoyi da yawa wanda idan misali yin storage ko zan yi clear data ɗin application ina nuna muku inda zaka shiga. So kawai misali sai ka taɓa OK, sai ka Da zarar ka taɓa OK, sai ka taɓa wajen. Kamar yadda kuke gani, ga ina taɓa har na taɓa wajen, har na shigo cikin application ɗin. Abin da kai shine sai ka je ka nemo YouTube ɗin. To ya danganta YouTube ɗin ɗauko shi aka yi ko kuma downloading ɗin shi aka yi ko kuma tura shi aka yi. To misali, kamar yadda kuke gani anan, za ga akwai wajen inda da zarar ka shigo manage application ɗin ko kuma app and notification ɗin ko kuma application ɗin, za ga akwai download, sannan kuma akwai SD, sannan kuma akwai all. Abin da kai kawai, kada ka tsaya tunanin wai download ɗin application naka ko kuma turo shi aka ko kuma da waya ya zo. Kawai zaka je ka nemo all application saboda zai nuna gaba ɗaya wanda aka yi downloading da kuma wanda wayar ta zo da shi. So abin da aka yi shi ma, da zarar ka danna OK, sai ka ja screen ɗin ka nemo wajen. Wanda kuke gani, za ku ga ina yin haka. Kana taɓa OK, sai kai sauri ka taɓa wajen. Kamar yadda kuke gani, za ga screen ɗin yana tafiya. To anan za ku ga akwai all application. So da farko dai a cikin all application ɗin nan, kamar yadda kuke gani, za ga ya nuno min all application. To dukkan wani application da yake a cikin wayar ka za gan shi anan. So misali, da farko dai za ga an nuno "Unfortunately YouTube has stopped." To maybe idan ka shiga cikin all application ɗin kai searching ɗin za anan ba ga YouTube ɗin ba. To abin da a can ƙarshe za ga wani rubutu ya ƙara fitowa, an rubuta disable nan kenan. Za ga disable a nan kenan a gaban all ɗin nan. Ka gan shi nan disable. Za ga waya tana ɗaukewa saboda mai shaf shaf nake son in yi muku bidiyon. To kawai sai ka taɓa, da zarar ka taɓa OK ɗin nan, sai ka taɓa disable ɗin. Saboda ba lallai in ka shiga cikin all ɗin nan kamar da muku bayani ka ga YouTube ɗin a jeri ba, saboda maybe disable ɗin shi kai da kanka ka je kai disable ɗinsa, ko kai ƙoƙarin deleting ɗinsa, ko kai ƙoƙarin deleting ɗin wani abu da yake a cikin YouTube ɗin. To kawai misali, da zarar ka danna OK, sai ka taɓa disable ɗin. To kamar yadda kuke gani anan, za ga disable. Sai ka ba hankali, da zarar ka danna OK, sai ka taɓa inda kake so. Kamar yadda kuke gani, ina son yi back ne dan na shiga wani application. So misali, kawai sai ka taɓa, da zarar ka danna OK, sai ka taɓa disable ɗin. Da zarar ka buɗe, zai nuno mana. To zarar ya nuno mana, sai ka taɓa enable ɗin nan. Kana taɓa enable, shikenan, wannan application ɗin ko in ce wannan YouTube ɗin ko wannan rubutun da yake nuno ma zai fita. To wannan hanyar da muka buɗe na YouTube ɗin nan, kowane irin application da kaga ya nuno ma "Unfortunately YouTube has stopped", to wannan hanyar zaka biya. Kazalika duk wani application ma da ya nuno ma, sai ka tsaya ga wani irin application ne, ko wani irin application ne, ko kuma kowane irin setting ne, ko wani irin, ko kuma kowane irin application na system application ne, ko kuma user application naka zaka. Sannan ku mana share. Na gode.